Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Bisa kan umarnin shugaban Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, wata tawaga ta wannan Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa da ke tare da jagorancin ministan ƙasa, ministan cikin gida, Janar Muhammadu Tumba Abubakar. Wannan dai babbar tawaga ta samu kyakkyawan tarbo daga magabata na jihar Dosso tare da jagorancin gwamnan jihar ta Doso, Janar Doro Umaru, wanda kafin nan sai da suka yada zango a babban masallaci na Juma'a na Doso, inda a nan ma ɗimbin al'umma musulmi ne suka kasance a wurin domin su raya wannan dare karo na 71 na Maulidi. Sannan daga nan tawagar sai ta kasance a babban birnin Kyauta, inda aka gudanar da wannan maulidi tare da ɗimbin al'umma da suka fito daga lungu da saƙi na wannan ƙasa tamu ta Nijar, har ma da ƙasashe abokai ko kuma in ce makwabta. Wannan dai Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa ta turo magabata domin tare da gwamnan jihar ta Doso su kawo goyon baya zuwa ga irin wannan babban taro na karanta Alkur'ani mai tsarki tare da yin fatiya da roƙon Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi ya sabko mana da kwanciyar hankali a faɗin wannan ƙasa tamu. An dai gudanar da jawabai daban-daban a wannan maulidi karo na 71 da aka yi a Kyauta. A nan sai mu saurari gwamnan jihar Dosso ga abin da ke cewa.
Farin ciki ne mako barka da zuwa a jihar Dosso, garin Kyauta mai tarihi ƙayyadadde kyakkyawa a albarkacin wannan gari da albarka. Ina fatan idan Allah ya ba mu dama ya yarda muka zo cikin wannan dare muka yi fada, Allah ya amshi ba. Allah ya yi gafara wa.
Bayan nan ma sai mu ce an yi jawabai daban-daban wanda suka fito daga shakkoki ko kuma in ce malamai da suka fito da lungu da saƙi na wannan ƙasa tamu. Su sun nuna cewar insha Allahu za su kawo goyon bayan su 100% bisa kan duka wasu abubuwa da suka shafi addinin Musulunci, tare da yin fatiya da roƙon Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi ya sabko mana da kwanciyar hankali a cikin faɗin ƙasarmu. Bayan nan sai shi ministan ƙasa, ministan cikin gida ya ɗauki magana, Janar Muhammadu Tumba Abubakar. A lokacin da ya ɗauki magana ya ce, kun ga dai da yanda wannan ƙasa tamu take gudanar da wannan sallah ta Maulidi. A nan bai yi wata wata ba, ya yi zance bisa kan yanda al'amari ke gudana a cikin faɗin ƙasarmu wanda ta fuskanci al'amura daban-daban har ma da takunkumai da sauransu. Ya ce amma da yarda Allah tare da ban goyon bayan shi an gudanar da rayuwa kamar yadda ake so, kuma Allah yana nan yana tare da mu. Sannan ya gayyaci illahirin al'umma musulmi duk inda suka yi sallah su roƙi Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi ya sabko mana kwanciyar hankali, ya sabko mana rahamarsa har ma da damana mai albarka. Shi ma a nasa gefe, Sheikh Khalif Musa Abubakar Hasim ya ɗauki magana inda ya yi nuna jin daɗinsa da yadda magabatan wannan ƙasa tamu, musamman mambobi na wannan majalisar koli ta ceton ƙasa CNSP kenan, suka kawo goyon baya bisa kan wannan maulidi da aka gudanar karo na 71 a wannan babban birni na addinin Musulunci, shine ta birnin Kyauta. Bayan nan ya ƙara tabbatar ma magabata na ƙasar nan tamu da cewar yana goyon baya kuma zai kawo goyon bayansa a ko'ina inda ya gudanar da al'amuransa na addinin Musulunci domin ganin cewar ƙasarmu kwanciyar hankali ta tabbata, zaman lafiya ya tabbata, ci gaba ya tabbata a cikin faɗin wannan ƙasa tamu. Daga wannan ɓangaren, wannan tawaga da take kumshe da manya-manyan kusoshin magabata na ƙasar nan tamu sun je a sahun gaba, ministan ƙasa, ministan cikin gida Muhammadu Tumba da kuma gwamnan jihar Dosso da sauransu sun je sun yi ma Sheikh Khalif Musa Abubakar Hasumi gaisuwa daban girma.
To daga wannan ziyara ta ministan cikin gida daga jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani zuwa gurin bikin sallah ko kuma taron maulidi da aka gudanar a jamhuriyar Nijar.
Bisa tunawa da haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka yadda da mu, ka amince da mu, ka ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai mu taho nan gida Najeriya domin jin abin da ke je ya zo a Najeriya, inda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya yi wasu bayani wanda suke cike da ƙarfafa gwiwa ga 'yan Najeriya, kamar yadda dai za ku ji rahotannin kamar haka. Mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya ce za mu gina tattalin arziki da babu ɗan Najeriya da zai je yana bara, cewar Kashim Shettima. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya baiwa al'ummar ƙasa tabbacin cewa sadaukarwar da suka yi ba za ta taɓa tashi a banza ba. Ya nanata cewa gwamnatinsu za ta cika alƙawuran da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan ƙasar Najeriya. Ya ce shugaba Tinubu ya duƙufa wajen gina Najeriya inda kowanne ɗan ƙasa ke da tabbacin tsayawa da ƙafarsa ta fuskar tattalin arziki, kuma inda babu wani ɗan ƙasar da zai dogara da kuɗin sadaka wajen gudanar da rayuwarsa, duk dai a cewar Sheikh Kashim Shettima. Wata sanarwa da Sanata Kashim Shettima ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ta ambato cewa mataimakin shugaban ƙasar ya yi waɗannan kalamai ne a ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata yayin gabatar da maƙala a wani ɓangare na bikin cikar Najeriya shekara 63 da samun 'yancin kai. Inda ya ce, yau mun haɗu a nan don karrama ƙoƙarin sake fasalin makoman Najeriya. A yau mun kasance a kan wani matsayin tarihi mai hatsari don yin tsokaci a kan ƙasar da ta bijirewa hasashen masu mugun fata ga wannan ƙasa da ta kasance shalugude. Wannan ƙasa da ta kasance shalugude a tsawon sama da shekaru 63 ba kawai mun iya samun bunƙasar kai ba ne saboda ƙudurin dukkaninmu, himmarmu ta samun ci gaba da juriya akan aƙidar haɗin kai da ke tabbatar da zamanmu wuri ɗaya daga Aba har zuwa Ogbomoso, a Dangana zuwa Zaria, duk da ƙulle-ƙullen wasu tsiraru, inji mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima. To mai sauraro, wannan shine jawabin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettiman, wanda yake yunƙuri wajen ganin cewar al'umma sun samu wadata, sun tsaya da ƙafarsu. Kamar yadda dai ya faɗa, to ba cinya ba ƙafar baya, dukkan shugabanni dai da dama sun sha yi wa 'yan Najeriya alƙawarruka da dama, sai dai mu ce to Allah ya bada ikon ganin hakan ta tabbata, Allah ya shiga lamarinmu baki ɗaya. Jamhuriyar Nijar, Allah ya kawo mana zaman lafiya da sauƙi da mafita da yalwar arziki. Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya. To mai sauraro, za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ko kuma wani rahoto da kake ɗauke da shi dangane da Najeriya ko jamhuriyar Nijar ɗin baki ɗaya ta wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya ga al'umma masu turo mana dubbannin saƙonni ta cikin wannan kafa tamu. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Haka zalika mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, muna roƙonka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya. Sai mun ji daga gare ka daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.